Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah ta'ala nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa, ya Allah, wannan damuwa da fitintinu da ya yi mana tarnaƙi da baibayi. Ya Allah ka sassauta, ya Allah ka yi mana rangwame. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, muna godiya da addu'o'i da na samu na iftila'in da ya faru a wana wanda ya kasance ya yi gobara. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa. Ina godiya matuƙa, ba ni da bakin da zan iya gode muku a wannan jaje da addu'o'i da kuka yi, Allah ya sa a mizani. Kuma muna roƙon Allah ta'ala dukkanin wani wanda yake cikin jarabawa kowane iri ne. Allah shi ne mai maganin, don shi yake da yadda zai yi. Ya Allah, mun zo gare ka mun tuba, Allah ka mana. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, yau ya kamata a ce na yi watan ɗaya ne kashi na biyu, amma ba haka za a yi ba. Zai zo nan da ɗan wani lokaci kaɗan saboda lissafi ake yi. Amma yau ina tafe da boys ina topic guda a cikin jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, jarumi. Waye jarumi? Jaruntarka sai ta kai. Waye jarumi? Za ka ji a cikin lecture na rikicin kuɗi. Mun kasance waɗanda muke da buƙatar samun mafita. Mun kasance waɗanda muke buƙatan ta yaya za mu ɓulle. Mun kasance waɗanda muke buƙatan ta wane gefe za mu fidda 'ya'ya a rogo. Mun kasance ta wane gefe za mu ciro kitse a wuta, sai mun zama gwanaye, sai kuma mun haɗa da jarunta. Mun kasance ta wane gefe za mu fahimci hanyoyin da za a bi, ba don komai ba saboda mahauci da jan taɗi. Mun kasance muna buƙatan a ina muke, ina kuma za mu je. Mun kasance waɗanda muke tunanin a ina za mu kwana, ba don komai ba saboda yankinka da yankina, garinku da garina, ƙauyenku da ƙauyena, ‘ya'yana da ‘ya'yanka, iyayena da iyayenka ɗan uwa. Duk suna wane yanki ne? Suna yanki mai ɗimbin albarka, wanda Allah ya shimfiɗa musu ƙasa da lardi ta noma, wanda Ubangiji ta'ala ya ba su masu ilimi da fasaha, wanda Allah ya taimake su ya azarta su da musulunci, waɗanda ya kasance soyayya suke yi irin ta gaskiya zuwa ga Annabi Muhammadu gwanina, waɗanda ya kasance suna da haƙuri da dattako, waɗanda suke jima ta fata, waɗanda suke kiwo, waɗanda suke ƙira, waɗanda suke saƙa, kaɗi, waɗanda ya kasance hamshaƙan 'yan kasuwa ne, suna da sarki da malami da ɗan doka. Garin da yake da ganuwa. Waɗannan mutanen ba kowa ba ne illa mutanen da suke wannan yanki mai albarka. Amma sai ake nema a maida mu su wawa, sai ake nema a maida mu su jani talau, sai ake nema a maida mu irin na uku kwabo, sai ake nema a maida mu waigin tifofi, sai ake nema a maida mu sa kayanka mota. To mun farga saboda jarunta. Ko da ya kasance kun ci galaban wasu jiya, kun ci galaban wasu jiya, yau ɗinmu mu da take nan muna so Allah ya taimake mu mu iya yi da kanmu, amma sai mun zama jarumai. Ta yaya za mu zama jarumai? Masu iya magana suka ce sahun fage da dukkanin wani yake so ya taka na rawa yana farawa da tafi ne saboda a bashi ƙarfin gwiwa. Kai jama'a, mu tafa masa. Wa za mu tafa mawa? Za mu tafa ma waɗannan bayan Allahn da suka yunƙuro saboda su yi ƙoƙari su ga sun fidda 'ya'ya a rogo. Shi yasa na kira su da jarumai. Kai ma jarumi ne, ban manta da ke ba, da kai ba, kai ke ma haka, ku ma haka, dukanmu. Ko ni da nake ƙaramin cikinku, ina ta ƙoƙari in fahimtar da mu ta ina ne za mu ɓullo, sai Allah ya sa ga wasu jarumai guda biyu. Duk lokacin da ka ga kibau, to tana buƙatan kwari. Yana da kyau saboda kowa yana da jiɓintan ɗan uwansa ne. Mu kanmu muna jiɓintan yankinmu ne saboda a nan yankin muka zo. Ban ga dalilin da za ka hana ni in sa kishin ba. Kai ma haka, kada wani ya hana ka ka sa kishin saboda abin da ya ci na jiya kenan. Kai madalla da zuwan waɗannan jarumai. Ba komai ba ne illa investment ɗin da ake yi. Waɗanda suke da buri za su yi investment.
Waɗanda ya kasance za su zuba dukiyoyinsu, kuma sun yarda su tsaya tsayin daka tuƙurin gaske, sun yarda su tsaya tsayin daka saboda su fidda a'i a cikin rogon, sun yarda su tsaya a yi kaɗin da su don neman zare, sun yarda su tsaya ba don komai ba saboda a saƙa alkhairi a wannan yankin. Zahid sun fito sun nuna ma ƙasar Hausa da ma Afirka baki ɗaya. Zahid sun fito su nuna ma yankin nan na Arewa da ma Afirka baki ɗaya da Najeriya ita kanta. Shi yasa da yawa masu iya magana suka ce, "Action need to be speaking louder than a voice." Waɗannan mutane, wannan mutumin sai ya koma ya yi shiru, ashe yana can yana aiki tuƙuru ta inda zai iya designing abin da zai fitar. To za a yi capsizing, za a yi resetting based on economic na duniya. Financial freedom ɗin da ake nema da financial inclusion ɗin da ake nema, dole ƙwaƙwalwarka ta yi ɗumi saboda ka fidda abin da ya kamata ka yi. Ba wai ka kashe ba, ya za a yi ka kashe a riba ne, ba a kashewa a uwar kuɗi. Tunanin da ya kamata mu fara yi kenan. Duk wanda yake da wannan mentality ka ɗauka ka aje shi a matsayin jarumi. To sai aka kawo mana hanyar da za mu ririta, sai aka kawo mana hanyar da za mu yi tattali, sai aka kawo mana hanyar da za mu kalla, amma sai ka sa natsuwar tunaninka. Kar ka yi tunanin wai don Malam Abubakar Sadiq ya zo ya yi magana, ƙoƙari za ka tsaya ka natsu, sai ka kalla, sai ka ga shin da gaske ina da burin wannan yankin ya sauya daga akalar shi ta jiya? Da gaske ina da burin wannan yankin ya sami ‘yancin da ya rasa jiya? Da gaske ina da burin wannan yankin ya ƙara haifar da wasu jarumai? So sai mu mara musu baya. Na farko mu yi addu'a. Dukkanin wani abu da ya kasance da yaudara ko da zalunci a ciki, ya Allah ka watsar da shi. Ya Allah, dukkanin wani abu da ya kasance zai zo da alkhairi a ciki don ya kasance an taimaka ma mutanen da suke cikin wannan yankin, don ya kasance sun sami ‘yancin da suka rasa da, don ya kasance sun samu ruwan sha duk lokacin da ƙishi ya kama su. To amma wane ne yake janyo guga a kwakwari? Wallahi sai jarumi. To so nake mu ja ruwan kwakwaren nan saboda mu samu ruwan da za mu yi amfani da shi duk girman guganta. Bayan wannan abin da muka kalla muka sanar, kwatsam sai ga wani bawan Allah ya ɓullo daga gefen Katsinar Dikko ɗakin kara, Katsinar Dikko masu taimakon junansu, Katsinawa mutanen ƙasa, ‘yantattu a wannan ƙasa Najeriya, Katsinawa masu kishin dukkanin wani wanda yake kishin kansa, Katsinawa waɗanda suke neman a gyara ba don a ɓata ba, Katsinawa waɗanda suke da jarumai in ka bi a hankali ka natsu, mutanen da ya kasance sun yi hamshaƙin sarki, mutanen da ya kasance sun aje tarihi ingantacce, mutanen da suka kawo mana jarumin jarumai Janar Hassan Usman. A ƙarshen ma sai aka sa Katsina. Shin kuna tunanin ba za a ƙara samun irin waɗannan mutanen masu kishi ba? Mutanen da suka fito da Dr. Halima Adamu, wacce ya kasance a arewacin Najeriya tana ɗaya daga cikin farkon matan da ya kasance likitoci ne na yara. Suna nan da yawa in zan lissafa, amma lokaci ba zai bani dama ba saboda jin daɗi da annashuwa. Sai aka ƙara samun wani bawan Allah, sai ya rugo da gudu ya ce, Malam Abubakar Sadiq, na kasance wanda nake da ilimi a hanyoyi mabambanta, daman na tabbatar da cewa za a samu daga cikinku. Mutane ne wanda suke da kishi na ilimi, ba a bar ku a baya ba gefen noma saboda jaruntanku, ba a bar ku a baya ba gefen ilimi saboda ƙoƙarinku, ba a bar ku a baya ba saboda kawo ci gaba a yankunanku. Waɗannan mutane sun yi matuƙar ƙoƙari. Sai Ubangiji Ta'ala ya sa suka fahimci wani abu da zai ceci jama'ar da suke yankin Najeriya kuma ta Arewa. Sai ya ce, Malam Abubakar Sadiq, na yi kamfani guda biyu a ƙarƙashin ƙasa, wanda ina nan ina tanaji. Na samu abubuwa guda biyu da ya bayyana. Na kasance wanda na yi rijistan kamfanin da limited, na ƙara rijistan wani kuma da PLC. Ba don komai ba saboda ina so in gina wasu katafaren kamfanin da za su iya riƙe mana turakun da kake ta magana a kai. Kuma na yi alƙawari. Na tanaji sidara guda 100,000. Kowane kamfani zan sa mai sidara guda 50,000 50,000 saboda in fara initiating. Daga lokacin nake buƙatar mutane in sun shirya to su zo mu tafi. Jarumi, jarumi. Kai ma kana so ka zama jarumi? Aikin da wuya, amma sai ka daure, Kar ka kalli kanka, ka kalli yankinka. Daga lokacin da ka ɗisa ma zuciyarka kishi, wallahi za ka yarda ka aikata ko don ba rayuwarka shine za ka ci gaba. Kullum ina faɗa maka ba tarin ilimi ba ne barin legacy, me ka bari. Ana nan ina zaune, na yi godiya na gode Allah, na ce Allah ya ƙaro mana irin shi. Yanzu waɗannan mutanen guda biyu da suka goyi da juna, suka fito da wannan target ɗin, don Allah, duk hassadanka bai kamata ka tafa musu ba, saboda gwani ko ba naka ba ne, yana da kyau ka yi mishi taku ko da ɗaya ne, ka juya ka yi mishi guda ko da na mata ne, ka tabbatar da cewa ya zo ya taimaki jama'a ne ko don gobe ne. To, mu ne za mu tsaya mu kare martaban tafiyar da ni da kai. Ya Allah ka ƙaro mana waɗanda za su buɗe kamfanonin nan da yawa. Mu kuma ba za mu ji ƙyashi mu sa ƙasar Arewa ce verifying ɗinsu ba, mu sa su samu legal compliance with law da za a ba su ‘yanci da ingancin tafiyar kamfanin ba, ba don komai ba saboda su gina. Duk wanda ya buga maka tebur a gaban gida ya fara sai da omo, gobe in baka yi hankali ba sai ka gan shi da babban shago. Duk waɗanda suka fara tafiya akan introduction na waɗannan kamfanonin, jibi ko gatan Arewa sai ta wayi gari da manya-manyan kamfanoni da ƙarfin Allah. Wannan zaune gari banza in Allah ya yarda ya kau. Waɗannan matsaltsalan da suke damun mu na rashin tsaro da ya gurɓata yanayin tattalin arzikin Arewa, da ƙarfin Allah sai ya kau. Ka yi tawassali da gwanina Annabi Muhammad. Ka yarda da Allah shi yake komai kuma shi yake da cuta kuma maganin yana gare sa. In Allah ya yarda da ƙarfin Allah, Allah sai ya yaye mana matsalar da take damun mu na shekaru. Mun tuba Allah, ba don halin mu ba. Ba wata alƙarya ko wasu gurare ko wasu guri da suke samun ci gaba babu zaman lafiya, babu wannan alƙaryar. Ka duba abin da ya faru a Gaza, amma murna suka dinga yi suna shewa, suna aje tutansu a saman dutse saboda za su sami 'yancin fitowa. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk wanda ka ga yana cewa da ma a ɓarke da yaƙi bai san yaƙin ba ne. Wallahi bai sani ba. Da za a buga mai ƙofa 12 na dare da ligyal, wani sai ya ɓarke da zawo. To wasu ana buga ƙofansu ne da ƙaran bama-bamai. Tamkar talakan da bai da ko sisi ne a fagen teburin mai shayi ya ga an soya ma ƙwai an sa maka madara. In ba kai hankali ba daga harara sai ka ji ya ɓarke zagi. Zai ce da ƙaho na tashin alƙiyama yana hannun shi in aka hura za a mutu, wallahi sai ya hura uban kowa ma ya mutu. To in kana da dabaran hankali da wayo sai ka ce shi ma a bashi nashi ya sha. Zai tashi yana zufa a karan hanci kuma ya godiya ya maka addu'o'i na alkhairi saboda baka ci kai kaɗai ba. Wannan kai kaɗan da wannan individualism ɗin nake roƙon Allah ta'ala ya yaye mana a wannan yanki saboda maguzanci ne, maguzanci ne. To kun ji wani ɗan albarkan zai biyo Zahid a baya. Ɗan uwa, ka zama shaida, Allah ya zama shaida na sanar, jama'a su zama shaida na sanar, kuma da ƙarfin Allah ka yi voice ka tura min na saurara na ji yanayin abubuwa ne yasa ban baka ansa ba. Amma na isar da wannan saƙon ne saboda na san za ka ji ka san na isar. Allah ya datar da mu. Jarumai. Sai ga wasu sun ɓallo daga gefen Zaria. Zage-zage mutanen mu. Allah ya ƙara niyya. Ina ganin ƙoƙarinku a wajen yankinku. Mota biyu suka yi saboda mutum ɗaya kawai tal ya ɗiba mutanen yankinsu ƙauyensu ya dinga zuba musu Pi Network, ya yi musu mining a kan wayarsa, ya aje musu cloning app sama da mutum 100 da wani abu. Suka tsaya suka yi shiru ana ta buga noma na tsawon shekarun nan ba su mallaki waya ba. Sun ƙi yarda da abin amma ya dinga musu mining. Sun ƙi yarda da abin amma ya dinga haƙuri. Sun ƙi yarda da abin suka dinga kushe shi ya daure. Uku daga ciki suke zuwa su taya shi latsa mining ɗin 'yan uwan shi na wannan yankin. Ana cikin tafiya yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Kawai sai suka ankara cewa wannan bawan Allahn adali ne. Da kansu suka yo mota biyu jiya har gida tun daga gefen Soba. Suka zo a cire account ɗin wannan a yi mishi verify, a mishi KYC, a ɗora mishi saboda ya sai waya. A cire account ɗin wannan a yi mishi KYC, a yi mishi verify, a ɗora akan wayan shi saboda ya sai waya. Haka wannan bawan Allah ya yi ma mutanen yankin waɗanda ya kasance ba su da ba kuɗi a layin, ya amfani da wayan shi ya sai musu layi kati ya tura dan a verify ya baka account ɗinka. Haba jama'a.
Ya ba za ka kira wannan mutumin jarumi ba? Ya ba za ka kira shi jarumi ba? Duk da gajiyan da na yi jiya, amma alkawarin da na ɗauka sai da na yi watan ɗaya. Sai ga wasu bayan Allah can wajajen gefen Lere, zage-zage, kayan Allah. Mutanen da suke da ɗimbin karatu da ilimi, Zaria birnin ilimi. Mutanen da suke janyo 'yan uwansu a jiki. Mutanen da ya kasance akwai kusanci na 'yan uwantaka. Mutanen da ya kasance suna da tsatso na asali. Mutanen da ya kasance suna da biyayya, suna kallon kowa da mutunci. Matasan yankin suka yunƙuro suka je su guda 50. Suka ce sun yi alkawari za su kafa wani legacy a wannan yankin. Ta yaya? Za su bi dukkanin gida-gida a cikin su 50, za su yi dividing kansu cikin gida 20. Da biyar-biyar kowane gida za su ɗora account ɗin mutum uku a gidan. Sai sun je duk mutum ɗaya zai je gida 20. 20 da biyar biyar. Kowane mutum ɗaya zai je gida 20, zai ɗora account ɗin Sidra guda 20 a yi mining. Sun yarda za su yi resourcing ɗin kuɗin da za su ba da ID card a je a buga don a yi musu KYC in lokaci ya yi. A kullum suna latsawa a cikin mutum 50 sun ɗora 25 biyar. Kullum Sidra nawa kake tunani za su samu? Da suka fitar da sketching ɗin calculation ɗin sai da kaina ya buga. Suka ce, Malam Abubakar Sadiq, mun yi haka ne saboda mu farfaɗo da yankinmu, saboda mun hakaito abubuwan da ake faɗa na juyin juya halin tattalin arzikin duniya zai zo. Ya kamata mu yi turaku sannan mu ɗora foundation tun kafin zuwan wannan abin. Sannan za su yi investing a garinsu na gefen harkar noma. Ya za a yi ba za na kira waɗannan matasan a matsayin jarumai ba? Don Allah, jaruntan me ka yi kai? Wasu da yawanku, da yawanku wasu daga ciki ga account ɗin Sidiran nan yana yawo, ina mai siya? Da za ka je ƙauyensu ka duba, akwai talakawa da 'ya'yan marayu da ya kamata ya ba mawa ko don ya bar legacy. Wallahi kuɗi ba komai ba ne, jidali ne saboda yana da rikici a ciki. A wannan abubuwan da muke yi ya kamata mu dinga gina gobenmu ne. In na ga ana yawo da Sidira na siyarwa sai abin ya ta bani mamaki. Account ka yi shi ne fa waɗancan jaruman su sun yi ne saboda su gina yankinsu da ahalin gefensu, kuma su fidda wani foundation na marayunsu. Da wannan Sidira suka ce, ya Malam Abubakar, dukkanin wani abu da ya rage za mu danƙa shi zuwa gare ka ne, duk abin da ka ga ya dace ka yi da shi. Na ce mm, wallahi ba na son. Abin da ya ga muka ga ya dace da ku yi da shi shine ku ƙara kafa mishi wani turaku. In huɗu kuka sa turakun, don girman Allah ku mai da shi ya zama takwas, saboda goben waɗanda za su taso. Ina zaune sai na ƙara ganin wani jarumi wanda ya kamata na tabbatar da jaruntansa, wanda na so a ce ina ma a ce ni ne. Da ya waiga sai ya ga ba wani abu da ya yi ƙaranci yake samun nakasu a gefen noma kuma yana da tsada a kasuwar duniya irin moringa. Zogale yana maganin hawan jini, zogale yana saukar da siga, zogale yana maganin kansan jini, zogale yana maganin ulcer, zogale yana maganin jini, yana purifying jikin ɗan adam, yana inganta masa lafiyarsa, yana kaza yana kaza, based on natural medicine that is going to be used as a medicated supplement. Wallahi zogale yana ciki. Sai ya ce, to Malam Abubakar Sadiq, abin da na hakaito a gefen fili za mu samu saboda mun yi Sidira, mun yi Pi, mu danƙari filin da za mu dasa zogale kawai ba don komai ba saboda a dinga fitar da shi daga Najeriya. Shine legacy da zai kawo mana kuɗin da za mu gina abin da muke so a yankinmu, kuma ba wani abu da za mu yi amfani da shi in ba noma ba. Ba wani hamshaƙin mai ilimi, ba wani hamshaƙin malami ko jahili, babu wani hamshaƙin gwamna ko shugaban ƙasa, ɗan majalisa ko kansila wanda ba abinci ba ne priority lafiyan jikin shi. In babu abinci dukkan wancan zaman lafiyan ba za a samu. Shi yasa nake so ku fahimci daraja da kima irin ta noma. Ka duba ƙasar da Allah ya ba ma Mina, me kuka yi? Ya kamata ku fito da jarumai daga yankinku. Ka duba ƙasar da Allah ya ba a Zamfara na noma da kiwo. Ya kamata ku fito da jarumai a yankinku. Amma daga wane yanki ake yawo? Wane yanki ne muke tunanin abubuwa sun mana tsauri? Ya kamata mu fahimci haka ‘yan uwa. Mu kasance jarumai ba don komai ba ko don gobenmu. Ina fatan Allah ya datar da mu. Abin da nake so na isar muku da saƙon shi a yau.
Citizen access to minted coins. Citizen will be able to convert their gold and silver holding into US Treasury approved minted coins. Wane coins ne aka yi approving da zai kasance is a minted one? Maganan ɓoye za ta ɓullo sarari. To yana ɗaya daga cikin ka kalla za ka gane kai jarumi ne a ƙoƙarin da kai na riƙewa har na tsawon shekaru. Za ka gane jarumtarka duk lokacin da aka sako waɗannan sarakunan guda biyu. Ba don komai ba saboda harin da ake kawo musu a duniya, a yawan mahara ake gane ƙarfin sarki. Amma in ya kasance ka kasa zama jarumi, to ka san aikin banza ƙarfi a kai, wallahi shi za ka yi. A cikin bayanai na tafiyan da za ka ƙara kallo na 23, Daily Precious Metals Index, the US Treasury Reserve will remain a daily index for precious metal pricing, ensuring transparency and stability in the market. Me za ka gani a wannan tafiyar na tattalin arzikin tafiyan cryptocurrency? Suka ce a index ɗinsu, me ake so a gaya ma? Sai aka ce precious metal pricing, ensuring transparency and stability in the market. Ya kasance an samu tsayuwa ba irin rushewa da za ka ga in ya sunkuyo sai ka ga abin ba daɗi. Number 24, privatization of the U.S. Postal Services, the USPS, will be privatized, streamlining operations and making the service more efficient and competitive. Wannan privatization kamar za a raba hannun jarin ko a siyar ta inda za a dinga samun kasan wata sa'in abinda Najeriya ta yi akan gefen wutar lantarki a ƙasashen da aka samu advancement na ilimi da development on infrastructural development yana da matuƙar mahimmanci. Kun gane? Amma da aka kawo ƙasa irin Najeriya, sai aka samu wasu baƙaƙen Yahudawa suka karɓa, sai suka dinga dukan kanku da kaina. Ya kamata a ce kamar yadda aka sai NEPA kamfani ne aka yi mata privatizing NEPA. To bai yiwu a ce in transformer unguwanku ya lalace, in za ku shekara 20 ba wuta, sai dai a bi gida gida mai 5,000, mai 10,000. Kuma in kuka zo ka sa transformer su ce nasu ne. Ka ji rainin wayo, duk duniya ba a taɓa yin wannan abun. Ai ta zuge ku kaman zogale. A wata a baku wuta sau huɗu, a ƙwanƙwasa maka ƙofar gida a ce ka biya kuɗin duhu, sai wannan ƙasan kuma kamfani. Waya ta tsinke su rabu da ku, ku siyo wayan ku kira su su ɗaura muku kuma ku biya su kuɗin ɗaurin ma. Kuma wayan na su waye za su gaya ma namu ne. To ba ai kaga ai ina ai duk wanda yake so ya ga gobe wallahi ya fara gamawa da yau. To gwamnati za su yi privatizing postal service ɗinsu saboda a samu competition na efficiency ɗin da za a dinga mu'amalantansa. Sai aka ce restructuring of social security, the US social security system will be overhauled to ensure long-term sustainability and fairness. Za a gyara gefen security, social securities na amending ɗin da shi da Donald Trump zai gudanar da inda za a samu tsawon lokaci sannan kuma a samu ingantaccen tafiya kuma da gaskiya a ciki. Number 26, Quantum Financial System. The majority of NESARA exchange of foreign currency will bonds will be stored securely in the blockchain account through the Quantum Financial System. Dukkanin wani abu da ya kasance wanda za a dinga can exchange of foreign currency, ko da za ku canza ne, su menene foreign currencies ɗin da za a canza shi a blockchain? Ido biyu. Wallahi sun ma duniya wayo. Sai da suka bari kawai muna ta badan mu, wallahi kawai mun gama gabaki ɗaya sai suka zagayo ta baya. Ni daman na daɗe ina faɗa muku wallahi mutanen nan ban yarda da su. Allah ya ji kan Abdulbasit, na san yana rai. Yana raye, dukkanin abin da Abdulbasit ya faɗa gashi shi ma yana ta tabbata. Ya ce yana roƙon mutanen da suke yankin arewa su kasance jaruman da za su buɗe ma 'yan uwansu ko fai ƙwara 10 ne ka aje ma ɗan uwanka, wallahi zai masa amfani. Saboda America ta riga ta juya ƙwaƙwalen mutane ne wani gefen, amma ga inda take nema ta dosa. To yanzu a hankali tana kaɗo kan jakinta. Yanzu zai zo ya ci mene da ya ɗauki karan shi kenan. Yanzu kan shi ya hango karan tunda an sa hannu. To me za a yi securing securely in the blockchain account? Ka ji fa abin da aka ce, the majority of NESARA National Security National Economic Security and Reformation Act, exchange of foreign currency will bond and bonds will be what? And bonds will be stored secure in the blockchain account through the quantum financial system. Kuma Donald Trump ya yi banning ɗin central bank digital currency. To ni kan wannan wani kuɗi ne? Allah dai ya sa muna raye za mu gani. 27. Banking reform. Za a yi reforming banki, kamar abubuwan da kake ganin yana ta faruwa na matsalar network yanzu da yake ta faruwa, ana ta so dai a ɗan gyaggyara shi, abubuwan sun ƙi fitowa su faɗa ma kowa, wallahi. Sun ƙi fitowa su faɗa ma kowa, amma sun kasa gane cewa mage ba gafiya ba ce. Saboda wayanta ma sai an sa ta a cikin kwali, da in ka riƙe ta a hannu duk inda ka kai ta za ta koma gida. To mage ba gafiya ba ce, da wayan matsam. Banking reform. Banks will face new limit on rates and fees. Lokacin da aka gaya maka cewa za a yi limiting ɗin abin da za ka withdrawing, wasu da yawa suna kira suna tunanin cewa ya hakan zai yiwu, ai so nake na tura guda 1000 ko 500, kana ruwa. Banking will face new limit on rate and fees. While citizens gain stronger custody rights over their funds, bank will be phased out over 3-5 years post Nasara. Number 28, reclamation or reclamation of stolen assets. Dukkanin wani kuɗi da ya kasance an sace ko gold ko wani abu zai dawo. Nasara will reclaim assets stolen by corrupt institute. An ɓaɓɓarka muku sata iri-iri. Ko burgu in ya ga gyaɗa iyakarta kenan. Yanzu ka duba yanayin yadda aka tsage Najeriya, kuɗinsu da tattalin arzikinsu suke kashe mu raba. Mafi yawancin shugabannin sun zama golkifofi. Kai duk lokacin da ka je ƙwallo, ka ga golkifa da malam-malam, ka san sai ka yi da gaske ƙwallon za ta shiga zare. To wallahi duk lokacin da aka danƙaro shot da sun buɗe malam-malam ɗin kawai su ciki, daga su sai iyalansu. Kuma su dawo mai ta musu tafi, ai Alhaji wane yana da kirki. Wallahi kaga abin da yayi, wane marigayi da ya rasu ai ya kai buhun shinkafa biyu gidansa. Da azumi ya raba muku gero, ya kace masu kiwon tururuwa. Duk ya kwashe kuɗin ku ya je ya ninke. Amma ya zo ya mai da ku jani talau, kuma ya mai da ku suwawa. Kuma gobe in ya fito still za ku je ku sa ɗan yatsa ku dangwala masa. To sai aka ce muku mene? Stolen by corrupt institute. Dukkanin wani yanki da ya kasance ɓarayi ko institutional abu da suka sace kuɗin mutane, including the Federal Reserve, waɗanda suke satowa daga asusun gwamnati, Wall Street, waɗanda elites, duk ga su nan, restoring them to the rightful owners. Duk za a kwashe su a mai da su hannun masu shi. Su waye masu shi? Shi yasa aka kwararo muku Pi, kowane gida akwai. Through Pi ne wannan abin zai ishe kowa da kowa. Redemption of currencies and bonds. Duk abin da zai dawo zaka ga an farfaɗo da shi ya ɗan ƙara numfashi. Individual will have first the opportunity to redeem or exchange their foreign currencies. Kowa zai samu daman da zai yi exchanging foreign currencies ɗin shi and Zimzone at the specific rate for personal use. Akwai ƙa'idar specific mene rate ɗin da za a baka ka canza. Kaga nan ma ya ƙara fitowa for personal use, ta inda za ka iya a mu'amalantan shi. Kai kana ɗauka wai dukanmu muna ɗauka irin in aka sako za mu yanda muke so ne, ba zai yiwu ba fa. Ba a sako kuɗi a duniya irin haka. Dole yana da total control of regulations, saboda ka san yanayin abin yanda yake, ta'addanci da sauran wasu abubuwa. And kuma use and humanitarian project, za a yi amfani da shi under humanitarian project. 31. New QFS Revolutionary Voting System. Za a fito da ka'idan QFS ta inda za a yi amfani da shi wajen zaɓe. In kun ga dama, hular da ba a sa mata staci ya kamata ku miƙar da ita tsaye cas, sai ku maka ma shegiya ruwa. The current election system will be replaced with a quantum financial voters roll. Mafi yawancin zaɓuɓɓukan da za a yi, za a zo a yi amfani da shi ne akan blockchain. Based voting process, voters roll will be created at Nasara Redemption Center. To sun kawo ci gaba kuma dole ku bi. And future election will be conducted using the secure XRPL QFS 5D system, only those who have participated in Nasara benefit will be eligible voters. Dukkan waɗanda ya kasance sun yi amfani da tafiyar Nasara su za su kasance eligibility. Za ku iya dangwalawa. Za ka ji Prince Charles yana ta faɗa ma mutane cewa shi yana ta fito da abin. In ka ce za ka fito da shi openly, za ka yi ta faɗa ne, kai ta tada kumfin bakinka. But time will tell every one of us. We will see it with our koro koro eye. Now we don't see am, abi? So nobody be kebunu. Nobody be kebunu. Who goes anyone self just come here dey manipulate us. Forget to when election come, una go see shege. Ensuring integrity and security in elections. Zai tabbatar maka da duk abin da ka zaɓa yana kai, saboda mene? Abin da yake nema ya auku na tafiyan satellite. So abin da zaka fara gani, sai aka ce maka nan it has to be purple. Menene it has to be purple? Sai aka ce Channel X at Bitcoin reminds everyone to protect their private keys. Shi yana reminding ɗinka ne kai protecting private keys ɗinka. Amma a ciki sai aka ce not your keys, not your coins. In ba a ga keys ɗinka ba, ba za a ga mene coins ɗinka ba. Bitmaster probably know that. Mafi yawancin waɗanda suke cikin tafiyan tukuru sun san da haka. Only Pi Masters. Sai kuma mene Pi Masters? Sai aka ce those who are new to cryptocurrency. Waɗanda ya kasance sababbi ne a tafiyan cryptocurrency need to be reminded. Yana da kyau a tunatar da ku. Me za a tunatar da ku? Anti-jump. Masu tsallaken iyaka. Kawai sai ka kunna Pi ɗinka sai ga an tsallako maka da talla. So in baka ankara ba, sai a ce za a baka Pi guda 300 da wani abu. Me zai faru? Again sai aka ce and said ad was crazy. Sai a ce a wai an turo min da talla ne shi ne da gani. Duk irin abin da mutane, to kun ji waɗannan ma suna magana akan sababbin wasu daga ciki. Kuma Allah ya sani mentoci sun iya bakin ƙoƙarinsu saboda sanar da ku waɗanda ba su cika jin update ba, gaskiya sun faɗa wannan komar sosai. Strengthening American leadership in digital financial technology, executive order daga bakin wa? Donald Trump. Donald Trump ranar da ya sa hannu 26, 23rd of January. Mai Elon Musk yake yi yanzu? Starlink directed from satellite to cell phones, internet connection start beta test in 3 days. Ana nan ana ta gwajin mene Starlink. Zaka iya tunawa, boys ina, wajen wata 6 baya na gaya ma ya harba Starlink ɗin shi a sararin samaniya na SpaceX, ba don komai ba saboda mene? Shirin quantum financial system, quantum computing technology. So hakan ne zai tabbatar maka da cewa dole a yanayin yadda nake so da nake tunani za a yi switching to waɗannan networks ɗin. So zai kasance za a iya samun wannan darkness ɗin da suke ta magana, communication darkness over 10 days. Kun gane? So SpaceX is testing a game. Starlink next big things. Cell service from space. Zai kasance mutane suna samun network ɗinsu daga ina ne? Daga sama. SpaceX is testing a game changing Starlink's upgrade direct to cell phone satellite.com, shine EBS da za ka samu emergency broadcast system wanda za ka dinga samun information ba tare da wani ƙarya ko ƙarairayi, conspiracy ko wani abu ba. Wace guru suka ce President Donald Trump signs executive orders officially banning the creation of a central bank digital currency. New order ya ba da ma. Sabo, kaga waɗanda ba su yi ba suna ruwa. Kamar mu da muke yankin Afirka, a boys ina na hakin sama sai dai raƙumi. Na faɗa mana wannan magana nake cewa mu 'yan siɗi ne, kuma shugabannin Afirka sai suka tamke hannunsu dam, suka kasa gane cewa me ya kamata su yi. Da su Gaddafi suka fito don su fidda aya a cikin rogon, me ya faru da su? Jarumai ne wanda suka yarda su tsaya don mutanensu, kuma haka suka ƙare don mutanensu. Kuma mutanen su waye suka zo suka yi betraying ɗinsu? Me ya faru a can shi Gaddafi? Me ya faru a nan gefen Tafawa Ɓalewa da su Sardauna, Janar Murtala Muhammad, Sani Abacha, Umaru Musa 'Yar'aduwa? Me ya faru da irin su Uhuru Kenyatta? Me ya faru da irin su Walter Sisulu? Me ya faru da irin su Kenneth Minimah? Me ya faru da irin su Malcolm X? Me ya faru da irin su FK Kennedy? Me ya faru da irin su Martin Luther King? Menene ya zo ya faru jiya da irin su Ba'ara Mai Nasara? Yaya ka manta da ban sunan shi nan shugaban ƙasan Ghana nan? Kai, kaga na manta.
So suna nan da yawa waɗanda sun yarda su tsiyaye don jama'arsu, kuma haka suka tsiyayen don jama'ansu ɗin. So za a iya samu waɗannan jaruman da ƙarfin Allah. Ina mana fatan alkhairi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, ajizanci irin namu na ɗan adam, ya Allah ka yafe mana. Allah ya sa mu dace, ya rufa mana asiri, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.